Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a littafin da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi a kashi na 104, inda ta yi gyaran murya da dawo da hankalin shi daga kan TV da yake kallo, ta ce, "Kayan fanica ɗin ne suka zo ta Lagos ko?" Cikin murmushinsa ya ce, "Eh, su ne, kuma kin ga alhamdulillahi da yake ina wajen aka sauke, na biya clearance da komai, har an ɗoro su a mota, gobe da asuba za su taho." "Kai, masha Allah, Allah ya kawo su lafiya." "Amin ya Allah, kuma kin ga tun kafin ma su zo Madu har ya sayar da wasu, an biya kuɗinsu, ana saukewa za a kai musu." Sai da ta canza fuska saboda yadda ta tsani a ambaci sunan Madin nan. Shi kuma in dai hirar kasuwancinsa ake yi, to zancen ɗaya biyu zai ambaci Madu. Ta kawar da kai ta yi shiru tana tunanin ta inda za ta ɓullo masa. Ni dai ina roƙon kujeru don Allah a bani na canza na falon nan, tunda kaga sun kwana biyu." Ya tashi ya zauna sosai, ya dube ta, ya dubi kujerun, ya ce, "Haba, waɗannan kujerun me suka yi abin da ko shekara 10 ba su yi ba? Haba, duk sun kukkuje fa." Ya yi dariya. "Ai haka za ki yi ta malejinsu su ƙara kwana 2, babu ma wata kukujewa." Za ta yi magana ya katse ta. "Kin san ni fa bana wa business haka. Kin ga irin wannan son zuciyar da zan biye masa, to da yanzu ban mai haka ba. Kayan wutar ma kullum na shigo da sababbi sai na ji kamar na canza AC, wani firij ko kwamfuta, haka dai haƙurar da kaina nake yi, saboda in ka biye wa wannan business ɗin ba zai ci gaba ba. Duk na yi da gani na yi babu riba na daina. Yanzu don Allah don kujerun set ɗaya, ai wannan ba zai taɓa business ba." Ya tashi ya koma kan kujera, ya baza hannuwan shi a saman kujerar yana faɗin, "Haba, waɗannan lafiyayyun kujeru za a wani canza? Ai babu abin da suka yi. Kayana na sayarwa ne, kin ga da kina da kuɗi da sai na yi miki ragi na siyar miki da set ɗaya 200,000, don gaba ɗayansu ma babu kujerun ƙasa da haka." Ta karkata kai kamar abin tausayi, yayi dariya ya ce, "To ki bari inda rai da lafiya wata ran za a canza miki, amma dai ba yanzu ba." Allah ya nufa. Suka ɗan taɓa hira kaɗan, ta tashi ta shiga ɗaki. Yanda ta gan shi cikin walwala bata zata zai hana ta kujerun ba, kuma garin bincikenta a takardun da yake shiga ɗakinta da su ta gane kujeru set 12 ya yi oda daga gadaje set 24, don haka ma ta yi zaton a dozin ba zai ji komai ba don ya taɓa ɗaya. Ta ɗaga wayarta ta dubi lokacin, lallai ta kusa rabuwa da wayan nan, don in dai ba wata hanya ce Allah ya buɗa mata ba, bata san yadda za a yi ta samu waɗannan kuɗin ba. Ta jujjuya wayar, babu abin da ta yi saboda yadda take tattalinta, amma haka za ta haƙura ta bayar a sayar, in ya so ta ce masa sacewa aka yi. Tunda in dai ba kujerun nan ta samu ya bata ta sayar da tsofaffin ba, bata da wani kayan kuɗi. Sai da kayan suka kwana suka wuni a hanya sannan suka iso Kano. Da yake da daddare kayan suka iso, yana ɗakinta aka yi masa waya aka gaya masa. Gari na wayewa suka fita shi da Madu da Salim ana sauke kayan. Abban yana dubawa da na catalog ɗin da ya ke hannunsa don ya tabbatar iri ɗaya ne. Ana yi ana fitar da waɗanda Madu ya riga ya sayar. Set ɗin kujeru biyu da gado huɗu. Aka fito da wasu kujeru shuɗaye har an shigo da su sto ɗin Abba. Ya kirawo Madu ya ce a fito da su. Ya ce, "Abba, ba su aka sayar ba, baƙaƙen su ne, ga su can a waje." "Eh, a fitar da waɗannan ɗin ma zan faɗi yadda za a yi da su." Nan da nan aka fito da su aka ware. Bayan an gama jera su an rufe sto, aka kwashe waɗanda Madu ya sayar ya ba da kwatancen inda za a kai. Ya zama saura waɗannan shuɗayen kujerun da ya ce a ware kawai. Ya dubi Madu ya ce, "A kwashe waɗannan ka kai gida ka canza wa mominka na falo." Da murmushinsa ya ce, "To Abba, ya za a yi da tsofaffin?" Ya ɗan yi jim yana tunani, ya ce, "In akwai wanda za ka bawa za ka iya bayarwa, ko kuma ka saka su a kasuwa." "To Abba." Nan da nan aka loda kujeru a mota. Madu ya ja motar Abba ya wuce gaba, suka bi shi a baya har gidan. Tana ta shirin fita zuwa makaranta ta ji an buɗe gate, sai ta ɗan tsaya a falon don ta ga waye zai shigo. Motar kujerun ce ta fara shigowa. Shi Madu a waje.
Ya ajiye motar, babu kowa a gidan, don haka ya kirawo Malam Bala suka fara saukewa. Har murmushi take yi daga inda take tsaye a bakin taga, tana tunanin kujerun da ta tambaya ne da ya gama ja mata rai ya bayar a kawo mata. Jira take a zo a ce ta buɗe ƙofa za a shigo da kaya. Har suka gama sauke kujerun sai ta ga Madu ya buɗe ƙofa ya kira Malam Bala da masu kawo kayan. Aka fara fito da kujerun falon. Aka gama aka fara kwashe sababbin ana shirgawa, sannan ta gane abin da yake faruwa. Wannan wani irin abin haushi ne, matar da bata nan ma ita ake canzawa kujeru. Yanda ta ji shiru kwana biyu ma ta zata ta fasa dawowa. Ta gama yi masa magiya akan kujerun amma ya ɗauka ya baiwa matarsa. Lalle yau za a yi masifa. Ta kalli kujerar ƙarshe da ake shiga da ita, kujerun ma irinsu ne waɗanda take so, amma ita baƙaƙensu take so, shine ya ba matarsa. Ta saki labulen a fusace ta koma ta zauna akan kujerar dining table ta kafa tagumi. Wallahi zai zo ya same ta. Wannan ai wulaƙanci ne zai yi mata. Ta tambayi kujerun kuma ya sa a bawa gudajjiyar matarsa. Kukan Baffa ne ya katse mata tunanin da take yi. Ta juyo ta dube su akan kafet suna faɗa akan ƴar tsanar Hanan da ta fizge. Sai da ta dubi jakarta akan kujera sannan ta tuna makaranta za ta tafi. Ta ja tsaki ta miƙe tana duban agogon bango, ta ga har ta kusan makara. Kafin ta haɗo kan yaran ta fito an gama kwashe kujerun, su Madu sun ja motocinsu sun ƙara gaba. Kafin ranar Juma'a duk wani shirin da su Rabi za su yi sun gama, da yake ranar Baraka ba za ta aiki ba. Tun 6 na safe suka kamo hanya, suka sami Yaya Shafa a gida tana shirin fita aiki. Don haka a tsaitsaye suka gaisa suka sanar mata su ma za su kasuwar Kurmi. Don haka jimawa kaɗan za su fita, amma ita Baraka da yamma za ta koma Dutse, a nan za ta bar Rabi. Sosai Yaya Shafa ta ji daɗi, domin ita ɗin ma tana so ta ga Rabin ta koma ɗakinta, musamman da ta ga yadda Abban ya shiga damuwa yake ta faman ba da haƙuri. Ko babu komai idan dai Allah ya ba wa mace dama ta yi aurenta to zaman ya fi alkhairi, idan dai ba wata fitina ce aka zo da ita ba. Nan ta fice ta bar su da mai aikinta. Zuwa jimawa su ma suka fice suka yi kasuwar Kurmi. Dan ɗan cinikin da aka yi ne na kayan bedsheet, Baraka ta ce lallai sai su je su siyo kayan turare don ta sake haɗawa kafin ta koma, tunda an samu ya fara karɓuwa. Sai bayan azahar suka fito daga kasuwar suka tsaya a Sahad na cikin gari. Rabi ta siyo man shafawarta da sabulai da turarenta. Tun kafin ma su rabu ta fara kewar Baraka. Haka dai bayan la'asar lokacin Yaya Shafa ta dawo suka yi sallama ta kama hanya. Da kanta ta kirawo Yaya Munzali ta sanar da shi ta dawo gidan Yaya Shafa. Da zarar an gama cinikin gidanta za ta koma gidan Usman ɗin. Sosai shi ma ya ji daɗi ya ƙara yi mata nasiha yana ba ta haƙuri. Ita ma Yaya Shafa a daren ta karɓi hotunan kayan sayarwar ta saka a status, kuma ta tabbatar mata ranar Litinin da za ta tafi asibiti ta sake tallatawa. Ranar da aka kawo kujerun nan ranar Juma'a ce. Tun da yamma Baba Ƙarami ya zo, da yake tun da aka ga Momi duk sati sai ya dawo, yana sa rai ko za ta dawo gida, amma dai ya ƙi ya yi mata maganar kuma ya hana 'yan uwansa. Nan suka zauna gaba ɗaya suna ta murnar kujeru. Ahmad ya ce shi dai da safe zai je siyo labule dan na falon sun tsufa. Salim ya ce ai har da kafet a kayan nan. Don haka idan Abba ya shigo zai ce masa saura kafet. Shi kuma Baba Ƙarami ya ce zai canza TV stand da kuma TV ɗin saboda wajen ya fi kyau sosai. Sai can bayan magariba Abba suka dawo tare da Madu. Yana fita daga motar ya shige wajen Momi don ya ga motar Baba, kuma yana son ya je ya ga yaya yaran za su yi da suka ga yayi haka. Ya shiga sa'auta suna biye da shi bayan ya amsa gaisuwar Baba Ƙarami wanda yake zaune a kan kujerarsa. Wanda yake zaune a kan kujerarsa sai ya ce masa, "Babana, kujerun sun yi ko?" Yana dariya ya ce, "Sun yi sosai Abba, Allah ya ƙara arziki." Salim ya ce, "Dan ma babu kafet?" Abban ya dube shi ya ce, "Kuma fa haka ne, to gobe a ɗauko kafet a sto."
Wanda ya dace a zo a saka. Yawwa Abba, an gode. Auta dai bai yi magana ba. Ya ce, Abba, yaushe Momi za ta dawo? Ya jijjiga kai ya ce, to ina sa rai dai ko zuwa cikin sati mai zuwa. Suka ɗan taɓa hira yana daga tsaye, sannan ya yi musu sallama ya wuce wajen Sauda. Bai same ta a falon ba, amma dai ta jera abinci a tebur. Tana can ɗaki ita da yaran. Ya san yanzu haka lallaɓa su take yi su yi bacci. Sai bayan ya shiga ɗaki ya canza kaya ta same shi a ɗakin. Ta yi masa sannu da zuwa, ta sanar da shi abincinsa yana kan tebur, sannan ta koma ɗaki ta ci gaba da lallaɓa yaranta. Sai can wajen 9:30 ta same shi a falon, lokacin har ya gama cin abinci yana kallon labarai. Bayan ya amsa sallamarta ta zauna daga gefe inda za ta dinga hango fuskarsa. Jimawa kaɗan ta yi gyaran murya, ya kalle ta ya ce, kash, masu dakonmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu a karatu na gaba za mu ci gaba da karanto muku wannan littafi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara karanta, aka fara sauraron wannan labari namu, to sai a dangwala mana ƙararrawa. Idan aka taɓa ta, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.